To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Alhaji Sani Garba SK, ga shi labari ya karaɗe duniya cewa wai Sani Garba SK Allah ya masa rasuwa. Me za ka ce game da wannan jita-jita da yake ta yawo a kan yanar gizo?
To, ita dai rasuwa da ake cewa mutum ya rasu, gani a zaune kuma ina magana da bakina. Kuma ita mutuwa dai mutum in ya jira kowa ma zai tafi. Innal mauta wahidatun wa sababuha kasir. Mutuwa dai guda ɗaya ce, sababanta ne suke da yawa. Wani rashin lafiya zai mutu, wani haɗari, wani ina zaune ma zai mutu. Saboda haka in lokaci ba sai an tsaya ana ta wani yama ɗiɗi ba, za a tafi kuma kowa da ka gani zai ɗanɗana mutuwa in dai mutuwa ce. Muna nan da ranmu, muna fatan dai idan mun zo mutuwa Allah ya sa mu cika da imani.
To, ga shi kuma wasu daga cikin waɗanda suke wannan masana'antar da kake gudanar da harkokinka suna ƙorafin cewa wai Sani Garba SK yana ƙorafin cewa 'yan masana'antarsa ba su taimake shi ba. Shin ya abin yake?
Ni ban san wanda inda ne wannan ƙorafi ba. Ai babu yadda za a yi Allah ya maka baiwa ba ka gode masa ba kuma ya ƙara maka. Ai Ubangiji yana ƙara maka idan ka gode mani. Ya zan ce ba a taimake ni ba, ni ko in na faɗa haka ai na zama butulu. Tun daga farkon Kano da aka yi, tun daga farkon rashin lafiya ta kawo yau, industry ita ta ɗauki nauyina har kawo yau kuma ita take ɗaukar nauyina. Saboda haka 'yan uwana 'yan fim babu abin da zan ce da su sai dai in ce musu Allah ya saka da alheri. Domin ban taɓa zaton 'yan uwana ba ne sai yanzu ma da larura ta same ni kuma suka ɗauki gabaran taimaka mun kuma suka ci gaba da taimaka mun. Saboda haka duk mutumin da ka ji ya ce na ce wai ba su taimaka mun ba, to gaskiya ya zalunce ni wallahi, bai mun adalci ba. Saboda haka duk mutumin da ya taimake ni Allah ya taimake shi shi ma a al'amuransa. Allah ya jiɓinci al'amuransa. Wannan shine abin da zan iya faɗa.
Wasu mutane suna danganta cutar da take damunka da abubuwa daban-daban. Shin menene gaskiyar ma abin da yake damun Sani Garba SK?
Na farko ciwon suga nake, diabetes, sai hawan jini. To tafiya tafiya abu ya zo ya shafi ƙoda. To ikon Allah yanzu dai ana samun sauƙi. Domin follow up nake, ma'ana ina bibiya, ina ganin likita akai akai, ina karɓan magani, ana kuma kula da ni a asibiti da gida da sauran gurare da inda ya kamata. Ina shan magani a lokacin da ya kamata. Saboda haka ina gode wa Allah bisa samun sauƙi da nake yi akan wannan ciwo da kuma mutanen da suke taya ni da addu'a da tallafi iri-iri, ina gode musu. Allah ya saka musu da alheri.
To ga shi ka faɗi cutar ciwon suga da kuma cutar ƙoda. Kamar a wane cuta ce yanzu ta fi damunka?
Abin da ya fi damuna shine, na farko akwai ƙafa, ƙafafuna da basa takuwa. To kuma su ma sun fara ne daga ciwon suga. Tun da ƙafata aka fara yi min aiki, aka fafe ƙafata aka cire ciwo da yake jikinta. To tun daga nan dai na samu wannan matsala. Amma har yanzu ina gode wa Allah domin ina samun sauƙi da sassauci. Ina kuma gode masa da wannan cuta da Allah ya yi min. Na san ba ya samu ba ne don baya ƙaunata. Wannan ƙauna ce tsakanina da Allah.
Akwai wasu mutane da suke ganin cewa akwai wasu daga cikin manyan mutane a nan jihar Kano da suka ɗauki nauyin rashin lafiyar Sani Garba SK. Shin menene gaskiyar lamari?
Wannan gaskiya ne. Mutane da yawa sun shigo lamarina suna son su taimake ni da yawa kuma suna ma taimako na. Saboda haka wanda duk ya taimake ni Allah ya taimake shi. Kuma nema addu'a Allah ya biya masa buƙatarsa na alheri akan wannan taimako da yake min. Kuma ba fa cewa ne ba wannan taimako duk inda yake. Ɗan adam yana buƙatar taimako ko kai waye. Duk ƙarfinka duk rashin ƙarfinka. In ka samu tallafi kana aka baka tallafi za ka karɓa. Ana taimakon mai ƙarfi, ana taimakon mara ƙarfi. Saboda haka duk wanda ka gani wallahi Allah ya fi ƙarfinsa.
Shin Sani Garba SK ya taɓa samun tallafi daga gwamnatin jihar Kano?
A'a, ban taɓa ba.
To me wane saƙo za ka tura ga masoyanka kuma wanda suke jimamin wannan larura da Allah ya jarrabe ka da ita?
Ina musu fatan alheri. Abubuwan da suke na alheri su ci gaba da yi. Domin wannan shine zai nuna kana ƙaunar mutane, kana kuma zaune da mutane lafiya. Saboda haka wannan abun arziki da suke su ci gaba da yi. Ko bayan bayan ni ko ba ni ba.
Duk wanda yake buƙatar taimako a rayuwarsa su taimake shi. Domin duk mutumin da Allah ya sa ya ba da dama ya taimaki wani, to Allah shi ma zai taimake shi. In ka suturta mutum, Allah zai suturta ka. In ka rufa mutum asiri, Allah zai rufa maka asiri. In ka ba da kai ƙwayar zarra in ka ba mutum, Allah zai ruɓanya ma ita. Domin Allah da kansa yake faɗa, wa zai ba ni, ni ma kuma in na tashi in ba shi ninkin ba ninkin, in ji Allah. Eh, in ba ka karanta ba ka je ka bincika ka ji.
A ƙarshe ga shi ka tsinci kanka a wannan wata da ake ganin cewa wata ne na Maulidi, kuma kana ɗaya daga cikin sha'irai. Yaya kake ji a ranka ganin cewa yanzu baka da damar da za ka iya fita ka ba da gudummawa kamar yadda kake yi a baya?
Ya ban da dama bayan an tattage ni na je an kai ni haka. Ca ne a zo a ci kurkuɗa na haka a kai ni. Sai na yabi Annabi wallahi. Saboda ba zan bar harkar Annabi. Ai da annabin na fake kuma da annabin nake samun duk abin da nake samu. Saboda haka in ban je na yabi Annabi ba, uban wa ma zan je in yaba ne? Na ce ku tattage ni haka ku kai ni. Haka aka kai ni ana tarairaya ta kamar agwagwa. Wallahi haka na je wurin nan sai dai na yabi Annabi na ji daɗi. Saboda ai Annabi za ka riƙa ka waraka a rayuwarka. Shi ne warakanmu. Haka da wani abu da ya wuce Annabi.
To mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ni ma na gode, Allah saka da alheri.